Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Kiwon lafiya. Da zarar cuta ta samu, to kuwa tabbas akwai maganinta. Sai dai abu mafi muhimmanci shine kowane ɗan adam ya fahimci hanya mafi inganci da zai riƙa yaƙar cututtukan da ke damunsa, wadda ta dace da muhallin da yake ciki, kuma ta hanyar abinci, sha ko motsa jiki da sauransu. Duniya ta yi nisa wajen bankaɗo hanyoyin samun waraka daga cututtuka ta hanyar amfani da magungunan gargajiya da suka haɗa da ciyayi, itatuwa, ganyayyaki, kayan marmari da sauransu, kuma a kimiyyance. Kiwon lafiya shine sunan wannan shiri da masu kallo da sauraro ababen girmamawa suke saurara, wanda kuma yake zuwa muku daga tashar Rumbun Ilimi domin sanar da ku hanyoyi da za ku bi wajen cin moriyar binciken masana kan amfani da magungunan gargajiya da kuma wasu hanyoyin domin samun kariya da kuma waraka daga cututtuka a kimiyyance. Amfanin tafarnuwa domin maganin asma. Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO da Makarantar Nazarin Cututtukan Huhu, Hanta da Jini ta ƙasa da ke Amurka da kuma WebMD sun siffata asma da cewa matsananciyar cutar hanyoyin shakar iskar huhu ce da ke tsuke su tare kuma da ɗaɗe su. Ita kuma WHO ta ƙara da cewa akwai mutane miliyan 339 da ke ɗauke da wannan cuta a duniya, a bisa ƙiyasin da aka yi a shekarar 2016. Tafarnuwa a matsayin maganin tarin shiƙa. Kasancewar tarin shiƙa cutar da ta shafi huhu, tafarnuwa tana ɗauke da ƙwararan sinadaran da ke mirginar da waɗannan ƙwayoyin cuta da ke toshe kwararan da ke shigar da iska tare kuma da fitar da ita daga huhu. Ga wasu hanyoyi da za a bi domin cin wannan gajiyar. Madarar tafarnuwa, wato za a samu tafarnuwa ƙwaya 3 zuwa sama, sai a samu madarar shanu kofi 1, sukari cikin babban cokali 2. A ɓare tafarnuwar, sannan a ɗora madara a kan wuta, sai a kawo tafarnuwa da sukari a zuba a ciki. Bayan madara ta ɗan dafu, sai a sauke a bar ta ta huce. A riƙa shan wannan haɗin da daddare kafin kwanciyar barci. Idan kuma yanayi ya tsananta, sai a samu tafarnuwa ƙwaya 10, madara milimita 250, ruwan zafi milimita 500, sukari babban cokali 3 a gauraya, a riƙa sha sau ɗaya a rana. Ruwan tafarnuwa. Za a samu tafarnuwa ƙwaya 6, sai ruwa kofi 1. A markaɗa wannan tafarnuwa, sannan a tafasa ruwan, a zuba tafarnuwar a ciki, a riƙa sha sau 3 a rana. Sai ruwan tafarnuwa na biyu. Za a samu tafarnuwa ƙwaya 4, sai ruwa kofin tangaran 2. A markaɗa tafarnuwa, sannan a zuba ta a cikin kofin ruwa 2, a ɗora a wuta har sai rabin ruwan nan ya ƙone, sannan a sauke. Za a riƙa shan wannan haɗi sau 3 a rana. Idan aka so, ana iya ƙara rabin cokalin shayi na zuma, wato ƙaramin cokali kenan, ko kuma ruwan lemu Wato lemon juice, domin samun ɗanɗano. Sai shayin tafarnuwa. Za a samu tafarnuwa ƙwaya 4, sannan sai a samu zuma ƙaramin cokali 1, sai a samu ruwa kofi 1. A tafasa wannan ruwa kofi 1, sannan a markaɗa tafarnuwar. Bayan ruwan ya tafasa, sai a sauke shi, a zuba tafarnuwa da zuma a ciki. Za a riƙa shan wannan haɗi sau 3 a rana. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, dukkanin masu ɗauke da wannan cuta Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu. Waɗanda kuma ba sa ɗauke da ita, ya Ubangiji Allah ka ƙara kare mu tare da dukkan zuriyarmu. Allah, mun gode maka da ka ba mu ikon zuwa ƙarshen wannan darasi lafiya ƙalau. Muna kuma roƙonka ka sake ba mu damar shirya wani sabon shirin domin amfanar da masu kallonmu da kuma sauraronmu. 08039648244 ita ce lambar mu ta WhatsApp. Sannan kuma ana iya lalubar kalmar Rumbun Ilimi a kafar sada zumunta ta Facebook da kuma tashar yaɗa bidiyoyi ta YouTube. Muna da shafin Facebook mai suna Rumbun Ilimi wanda muke fatan ku yi liking. Muna kuma da tashar YouTube ita ma dai mai suna Rumbun Ilimi wadda muke fatan ku yi subscribing. Yin waɗannan abubuwa su ne za su ƙulla kyakkyawar zumunta tsakaninmu da ku, sannan kuma su ba da cikakkiyar damar sanar da ku a duk lokacin da muka sabunta shirye-shiryenmu. Wannan kuna tabbata hanya ce da za ta taimaka muku wajen cin cikakkiyar gajiyar shirye-shiryen da muke yaɗawa a koda wani lokaci. Tare da fatan cewa kuma za ku bayar da taku gudunmawar wajen yaɗa wannan shirin. Kuna iya lalubar yadda ake shiga tashar YouTube a cikin YouTube domin sanin makama. Sannan kuma kuna iya ziyartar babban shafinmu na Rumbun Ilimi, wato https://rumbunilimi.com.ng domin karanta cikakken wannan bayani a rubuce. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.
Makaranta ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa. Haka ne.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.